إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 22 ga watan biyu a Gregorian kalanda 2026. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, wanda a yake nan cikin garin Gombe, a kuma nan anguwar Bolari, a kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura ta mai albarka, Suratul Rum, wanda ita ce sura ta 84 in ka kirgo daga Fatihatul Kitab zuwa ainihin wato Minal Jinnati wan Nas, kuma tana da ayoyi guda 60, a wani ƙauli tana da ayoyi guda 59. Kuma mun kwana a nambar aya ta 25, za mu tashi nambar aya ta 26. Kafin alaran mai jawo mana aya ta 26, akwai tambaya guda ɗaya da wata baiwar Allah ta turo. Ta ce, "Assalamu alaikum, ina yi wa malam da alaramma fatan alkhairi." To mu muna muku fatan alkhairi, Allah ya haɗa mu cikin alkhairi gaba ɗaya. Ta ce, "Malam, tambaya ta a nan shine, mace idan tana jinin al'ada a tare da ta taɓa ba, a tashi lafiya. Mace za jinin al'ada kuma koda tana da ainihin wato janaba a jikinta. Ladabi ne dai ga Alkur'ani ɗaukarsa da tsarki da kuma taɓa shi da tsarki da kuma karanta shi a cikin tsarki. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar based on ayoyi da hadisai da suka nuna yadda ake mutunta Alkur'ani. Bai dacewa a karanta shi babu tsarki, bai dacewa a taɓa shi in ba da tsarki ba. To amma idan buƙata ta kama, kamar yadda kika faɗa, kina cikin jini kuma kina buƙatar ki karanta, ta iya yiwa ma kina da hizbinki da kike karantawa a kowanne yini, to sai kuma lokacin karanta hizbin yayi kuma baki da tsarki, shin zaki iya karantawa? Zaki iya karantawa, wannan babu laifi a ciki. Amma dai ki sani, mutunta Alkur'ani da karrama shi shine taɓa shi da tsarki, a wasu lokuta ma har da alwala. An fi so idan mutum zai karanta Alkur'ani ya yi wanka, ya yi tsarki, ya ɗaura alwala, ya naɗa rawani, ya fesa turare, ya sa kaya masu kyau, sannan ya ɗauke shi ya karanta shi. Amma in buƙatar karantawa ta kama ba tare da hakan ba, babu laifi, kuma ba za a ci ya wulaƙanta Alkur'ani ba. Ina maimaitawa cewa in buƙata ta kama, ina fata an fahimta. Ina ma'anar wannan maganar tawa kenan? Zai zama ba kowane lokaci ne mutum zai ya ji bashi da tsarki sannan zai je rungumi Qur'ani ba, ko sai ta ji ba ta da tsarki sannan ta rungumi Alƙur'ani ba. A'a, sai idan buƙatar hakan ta kama kuma ba ta da tsarki. An samu wanda daga cikin magabata ya tura matarsa ta karɓo masa Alƙur'ani, kuma sannan ba ta da tsarki, tana jinin al'ada, kuma ta je shi wanda ya bata kuma Ƙur'anin ya bata, kuma ta kawo, kuma dukkansu sun san cewa tana cikin jinin al'ada. Kuma an samu na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura na Aisha ta ɗauko masa Alƙur'ani, ya ta nuna cewa ba ta da tsarki, sai ce, "Ai jinin al'adar ba a hannunki yake ba." Ina fata an fahimci magana. Saboda haka waɗannan dalilai sun nuna. Sannan aya da take nuna cewa innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa almutahharun, a malamai sun tafi akan cewa asali ba akan Alqur'ani ake magana ba, ana magana ne akan Lauhul Mahfuz. Shine fassara mafi inganci. Amma akwai wanda suke fassara ta da cewa waɗannan ayoyin sun hana a taɓa Alƙur'ani in ba da ainihin wato tsarki ba. Wallahu ta'ala a'lam. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana mutuntawa da girmama Alƙur'ani a cikin zukatanmu da ayyukanmu.
Na'am, Alaramma, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce mi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه.
Na'am.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Na'am.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه.
Na'am.
وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walahu man fis samawati wal ardi, mallakar Allah ne duk abin da ke cikin sammai da ƙasai, ko kuma man fis samawati wal ard, waɗanda suke cikin sammai da ƙasai. Malamai suka ce idan ma fis samawati wal ard ko ya zo da man fis samawati wal ard, to su tana bambanta. Idan aka ce man fis samawati, to ana nufin jinsin halittu na mutane da ainihin wato aljanu da kuma wato mala'iku, shine man fis samawati wal ard. Amma aka ce ma fis samawati wal ardi, to da mutane da aljanu da ainihin wato mala'iku da tsirrai da dabbobi da ƙwari duka sun shiga ciki. Ina fata an fahimta. Don haka a nan Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne akan jinsin halittar mutane da aljanu, amma kuma komai ma na iya shiga. Don haka dukkan su mallakar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kullun lahu qanituna, dukkaninsu gaba ɗaya sun rankwafa, sun kankan da kai, sun miƙa wuya zuwa ga Allah. Ma'ana tau'an aw karhan, ko sun ƙi ko sun so, ko sun yadda da Allah shine ƙwaya ɗaya abin bauta ko ba su yadda ba dai, fitirarsu da yanayinsu yana nuna sun rankwafa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na fata an fahimci magana. Saboda haka walahu, nasa ne shi Allah, man fis samawati wal ardi, abin da ke cikin sammai ko waɗanda ke cikin sammai da ƙasai, kullun lahu qanitun, dukkaninsu gaba ɗaya suna ainihin wato rankwafa ne da ainihin wato miƙa wuya zuwa ga Allah. Alaramma, Allah ya ce wa qalu takhadha Allahu waladan subhana.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Wa qalu ittakhadha Allahu waladan, kafirai suka ce Allah ya riƙe ɗa. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah gabarin ya ainihin wato riƙe ɗa. Allah bai da buƙatar ɗa, saboda ɗa kana mallakarsa ne don ya taimake ka ko don ya baka wata gudunmawa ko don ya agaza maka. Shi ko Allah baya buƙatar gudunmawar kowa da agajin kowa, baya buƙatar taimakon kowa. Don haka me zai yi da ɗa? Don haka wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sun ce Allah ya riƙi ɗa. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Ballahu ma fi samawati wal ardi, a'a, gaba ɗaya abin da ke cikin sammai da ƙasai. Kaga a nan sai zo da kalmar ma ko da lafazin ma fi samawati, ballahu ma fi samawati. Anan kuma cikin suratu abin nan ainihin wato suratul Rum, walahu man fi samawati. A can kuma suratul Baqara, ma fi samawati. Dukkanin abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya mallakar Allah ne. Kullun lahu qanituna. Kaga a nan ma sai ya ce kullun, gaba ɗaya, kowa da komai, lahu, gashi Allah subhanahu wata'ala, qanituna, masu kankan da kai ne da kuma wato rankwafa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Walillahi, ga Allah ne, yasjudu, yake sujjada, man fis samawati wal ardi, abin da ke cikin sammai da ƙasai, wa zilaluhum ko ɗau'an wa karhan, a halin sun so ko kuma sun ƙi, wa zilaluhum, da kuma inuwarsu, ko ba haka ba? To saboda haka bilgudu wal asar, safiya da maraice duka ga Allah subhanahu wa ta'ala suke gudanar da wannan, koda sun ƙi koda sun so. Ma'anar wannan maganar shine Ko mutum ya yarda Allah shi ne abin bauta, ko da bai yarda Allah abin bauta ba ne, inuwar sama kanta tana bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan fitrarsa tana nuna Allah ne abin bauta, shi kadai, bai da abokin tarayya. Ko shi din ya yadda, zuciyarsa ta yadda, ko da zuciyarsa ko bata yadda ba. Allah ya ƙara mana imani. Shine cewa huwa allazi yabda'ul khalqa, kuma shi Allah shi ke farar da halitta babu ita, babu kowa ya samar da shi, babu ta. Shi yake kagar halitta a lokacin da babu ita. In kuma ta ɓaci, ta lalace, ta riddige, ta mutu, sai kuma ya sake dawo da ita. Wa huwa ahwanu alaihi, kuma dawo da halitta lokacin da ta ɓaci ko ta mutu ko ta ɓaɓɓalle ko ta riddige, wannan ya fi sauƙi a gurin Allah sama da samar da ita. To sai malamai suka ce, to dama Allah akwai abu mai wahala a gurinsa kuma akwai abu mai sauƙi? A'a, Allah ya yi mana magana ne da irin hankalinmu da irin tunaninmu, ya mana magana ne da abin da za mu iya ganewa mu fahimta. Amma babu wani abu wanda yake mai sauƙi ne a gurin Allah ko mai wahala a gurin Allah, babu. A ce ga wani abu ya fi wa Allah wahala, babu shi. Ga wani abu ya fi wa Allah sauƙi, babu shi. Komai shi mai sauƙi ne, mai yiwuwa ne a gurinsa. Danganta masa cewa ma yana da sauƙi a gurinsa, wato kamar wani abu ne na jingina martawaya. Amma da Allah ya ce wa huwa ahwanu alaihi, ya fi sauƙi a gurinsa, ma'ana idan kana tunanin samar da halitta ko kana tunanin wato gyara halitta ko kuma mai da ranta ko ƙara saita ta ta dawo yadda Allah ya yi ta a farko, in kana ganin wannan wani abu ne mai wahala, to da Allah baka yi mamaki daga samar da ita lokacin da babu ita ma kwata-kwata a duniya ba? In a gurinka ne kai ɗan adam, tsakanin samar da abin da babu shi da kuma in ya lalace a gyara shi, kai a gurinka ɗan adam wanne ya fi ma sauƙi? Shine gyarawa ko? To shine Allah ya ce wa huwa ahwanu alaihi, wannan ya fi sauƙi ma a gurinsa in akwai abu mai sauƙi a gurinsa. Na fata an fahimta. Hakan ta fi wa Allah sauƙi in akwai abu wanda yake mai sauƙi, in akwai abu wanda yake mai wahala. Na fata an fahimci magana. Shi yasa ya ce mun halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6, ya ce kuma wata wahala ba ta same mu ba.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ya ce hakika mun halicci sammai da ƙasai gabaki ɗaya fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6, amma kuma wa ma masana min lughubin, wata wahala ko gajiya ko buƙatar mu huta bata same mu ba. Don haka ba wani abin da yake da wahala a gurin Allah, babu abin da yake da wato sauƙi a gurin Allah. Ma'ana a ce wai wannan abin yadda kai zaka ji sauƙinsa ɗan adam, haka Allah ke jin sauƙinsa, babu shi.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Innama amruhu, sani dai umarnin Allah ko al'amarin Allah, idza arada shay'an, in ya buƙaci yin abu, abin da yake cewa kawai shine kun, kasance, fa yakunu, sai abin ya kasance. To da Allah me abin wahala a cikin wannan? Na fata an fahimta. Malamai suka ce idan ka ce kun, kafin kafin ɗin ya ɗaura nunun, abin da Allah ke buƙatar ya faru har ma ya gama faruwa kawai. Daga cewar ka kun, kafin kafin ya ɗaura nunun, abin ya faru. To kaga dan Allah ina abin wahala a ciki? Saboda haka Allah ba wani abu da yake masa da wahala, amma yakan buga mana irin waɗannan misalan da maganganun ne saboda iya hankalinmu da tunaninmu yadda zai kama mu fahimta don mu gane, amma shi a gurinsa abin ya wuce wannan tunanin. Ina fata an fahimci magana. To shine yake cewa wa huwa allazi yabda'ul khalqa, Allah shi ke kagar halitta, thumma yu'iduhu, kuma sannan ya sake samar da ita ko ya dawo da ita idan ta ɓaci. Wa huwa ahwanu ila alaihi, shi yafi sauƙi a gurinsa.
Ina fata an fahimta. Shi ya fi sauƙi a gurinsa. An gane maganar da kyau ko? A wani guri an ramma Allah ya ce qul hal min shuraka'ikum man yabda'ul khalqa.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟
Qulillah.
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون.
Qul, ka ce musu, hal min shuraka'ikum man yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Shin a cikin ababen tarayya da kuke wa Allah, gumakan da kuke bautawa, Annabi Isa da kuke bautawa, sauran ababen da kuke haɗa su da Allah a cikin bauta, man yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, akwai wanda yake iya farar da halitta babu ita, abu babu shi ba a taɓa jin labarinsa ba sai ya ƙage shi, kuma idan ya mutu ko ya lalace ya sake dawo da shi? Akwai irin wannan? Suna iya irin wannan waɗannan shuraka naku, ababen da kuke wa Allah shirka da su, suna iya wannan? Allah ya ce to ba su amsa, duk na ba su da amsa. Qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Ka ce musu a'a, lalle Allah shi ke iya kagar halitta da babu ita, thumma yu'iduhu, kuma in ta lalace ya sake gyara ta, ya sake dawo da ita, ya sake busa mata rai. Sai Allah ya ce to fa anna tu'fakuna, yaya ake tare ku game da bauta wa Allah? Yaya ake tare ku? Ta ina ake tare ku game da kaɗaita Allah da bauta a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da kuma kaɗaita shi cikin bauta? Na fata an fahimta.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ilaihi marji'ukum jami'an, gaba ɗaya makomarku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala take. Wa'adallahi haqqan, kuma alƙawarin Allah gaskiya ne, wallahi sai ya mai da ku gaba ɗaya zuwa gare shi. Na fata an fahimta. Innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, shi yake kagar halitta, in ta lalace kuma sai ya sake dawo da ita a karo na biyu. Kai ko a karo na 10 ne Allah ya ga dama ya dawo da abin da ya lalace ko kuma ya riddige ko ya mutu. Na fata an fahimta.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Qulillah. Qul asa. Zaka ji sun ce masa wa sun ce wa mutane wai yaushe ne Allah zai dawo da mu, yaushe ne zai dawo da mu? Ka ce musu wanda ya kage ku a karan farko da babu ku shine zai dawo da ku. Idan ka faɗa musu haka, fasayungiduna ilaika ru'usahum, zaka ga sun sunkuyo kai sun kura ma ido suna kallo. Wa yaquluna mata huwa, za kuma ka sun ce to yaushe ne hakan za ta faru? Kul, ce ne musu asa an yakuna qariba, yana dab da ya zama kusa, ba wai wani abu ne na ɓata lokaci ba. A wani guri alaramma ya ce amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟
A ilahun Qul hatu.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Amman yabda'ul khalqa, ka ce musu wane ne kan ke kagar halitta, thumma yu'iduhu, sannan kuma ya sake dawo da ita a lokacin da ta lalace ko ta ɓaci ko ta rididdige ko ta fatattake ko ta kakkarye ko ta mutu. Waye isa ya wannan in ba Allah ba? Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, kuma waye ne yake azurta ku daga sama da kuma ƙasa ga baki ɗaya? A sama kuna da arziki, a ƙasa ma kuna da arziki. Ina fata an fahimci magana. Arzikinku daga sama ruwa, arzikinku daga ƙasa tsiro da kayan abinci da sauransu. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa ke azurta ku daga sammai da ƙasai ga baki ɗaya? A ilahun ma'allah, Kuna da wani Allah ne bayan wannan da muke magana a kansa, ɗaya ɗayan da ba shi da kishiya? Wallahi tallahi ba mu da shi ya Allah. Kai kaɗai ne abin bauta, kai kaɗai ne ka cancanci abota maka, a kaɗaita ka da bauta. Don haka muna kaɗaita ka da bauta ya Allah, ka yafe mana kusakuranmu ya Allah. A ilahun ma Allah, kuna da wani Allah tare da Allah? Allah ya ce kul, ka ce musu in suna da wani Allah, hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku da suke nuna cewa ga wani Allah daban wanda zai muku irin wannan aikin, in kuntum sadiqina, idan da gaske kuke yi. Wallahi Allah ba za su iya kawowa ba. An gane magana da kyau ko? Da haka yake cewa wa huwa allazi yabda'ul khalqa, Allah shi ke kagar halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya sake dawo da ita, wa huwa ahwanu alaihi, kuma hakan ya fi sauƙi a gurinsa in akwai abu mai sauƙi a gurinsa.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Na'am, awalam yarau, ka ce musu ba kwa gani ne, kaifa yabda'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu, yadda Allah ke kagar halitta babu ita kuma in ta mutu ya sake dawo da ita. Inna zalika ala Allah yasirun, lalle wannan a gurin Allah abu ne mai sauƙi, ba shi da wata wahala. Saboda haka wallahi jama'a, mu dawo gurin Allah, mu runguma Allah, mu riƙe Allah, mu bauta wa Allah, mu kaɗaita shi cikin uluhiyya, cikin rububiyya, cikin al'asma'u wa sifat, sai mu tsira duniyar mu da lahirar mu. Allah ka tsiratar da mu gaba ɗaya. Da haka yake cewa walahul mathalul a'la, wato walahul wasful a'la kenan, siffa madaukakiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ayat daidai take da laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
كمثله شيء وهو السميع البصير.
Laisa kamithlihi shay'un, ba wanda ya kama da Allah a cikin duk abin da ya mallaka, cikin duk abin da yake da shi na tauhidinsa, to babu mai kama da shi. Ba wanda ya kama da Allah wajen bauta, ba wanda ya kama da Allah wajen halitta, ba wanda ya kama da Allah wajen sunayensa, ba wanda ya kama da Allah wajen zartar da hukunce-hukuncensa da tsare-tsarensa. Duk abin da ka gani na al'amarin Allah, to babu wanda ya kama da shi. To shine walahul mathalul a'ala, ai walahul wasful a'ala, siffa wacce take mafi ɗaukaka ta tabbata ga Allah. A iya samun ɗan adam yana da wata siffa wanda Allah ma ya siffanta kansa da irin wannan, to amma ka sani dai ba irin ta ɗaya da ta Allah ba. Allah ya ce shi mai ji ne, kai ma kuma kana ji, to amma da jinka da jin Allah ba ɗaya ba ne. Kun yi tarayya wajen sunan ne, yin siffar ba ku yi tarayya da Allah ba. Kun yi tarayya da Allah, kana ji yana ji, amma yanayin jinka ba irin na Allah ba ne, ba za a kwatanta shi da na Allah ba. Jin Allah daban, na ɗan adam daban, ganin Allah daban, na ɗan adam daban, ilimin Allah daban, na ɗan adam daban, dariyar Allah daban, ta ɗan adam daban. Ina fata an fahimta. Fushin Allah daban, na ɗan adam daban. Duk waɗannan siffofi ne wanda Allah ya jingina wa kansa kuma ya jingina wa wasu daga cikin halittunsa, amma kuma wannan ba shi yake nuna waɗannan siffofin daidai suke da na halittu ba. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka ka yadda Allah yana ji, ka yadda Allah yana gani, ka yadda Allah yana magana, ka yadda Allah yana da ilimi, ka yadda Allah yana kashewa, ka yadda Allah na rayawa, ka yadda Allah na azurtawa, ka yadda Allah na talautawa, ka yadda Allah na bayarwa, ka yadda Allah na hanawa. Ina fata an fahimci magana. Duka ka yadda da wannan. To wala Allah zaka ce ai dan adam ma yana bayarwa kuma shi ma yana hanawa. To amma da bayarwar dan adam da ta Allah ɗaya ce? Ba ɗaya bace. Da hanawar ɗan adam da ta Allah ɗaya ce? Ba ɗaya bace. Yanzu idan Allah ya baka sai ɗan adam ya hana ka, zai yiwu ka samu ko ba zai yiwu ka samu ba? Zai yiwu ka samu. Amma dan ɗan adam ya hana ka sai Allah ya baka, zai yiwu ka samu ko ba zai yiwu ba?
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in yuridika Allahu wa in yamsasaka Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka da cuta, to babu wanda ya isa yayi maka in ba shi ba. Da Allah zai ce yau wani zaka tashi da zazzaɓi, in duk likitocin duniya gatanka ne, na rantsi da Allah ya kai zazzaɓin nan. Haka ne ko ba haka ba ne?
Da Allah zai ce yau za ka tashi da ciwon kai, in duk likitocin duniya a gidanku suke rayuwa, wallahi sai ka yi ciwon kai. Amma kuma da Allah Maɗaukakin sarki zai shafe ka da alkhairi, wa in yusibka bi khairin fala, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. In ya nuface ka da alkhairi kuma ba wanda ya isa ya mayar da wannan falalar. Qul lit-tabibi takhattafathu yadur rada ya shafi al-amradi man ardaka. Qul lis-sahihi naja wa ufiya ba'da ma ajazat fununa tubbi man najjaka. Ko ba haka ba ne? Ka tambayi marar lafiya ko kuma abin nan ainihin wato lafiyayyen mutum, tambaye shi wanda ya tsira daga cafkar rashin lafiya, tambaye shi wa ya tsiratar da kai? Allah. Ina fata an fahimci magana. Tambayi likita, shi ne yake ba da magani ya rubuta a sha a warke. Yau shi ma gashi a kwance ana rubuta masa kuma ya sha yana neman waraka. Shi kuma wa ya jarrabe shi da jinya? Allah. Saboda haka ba wanda yake ina ya Allah babu ya Allah, ina ya Allah babu ya Allah. An gane maganar da kyau ko? To wannan shine. Dan haka ya ce a walahul masalul a'la, siffa madaukakiya ta tabbata ga Allah, ba wanda ya kama da shi a siffofinsa da sunayensa da kuma bauta masa da ainihin wato asma'ihi da sifatihi. Wal ard, a cikin sammai da kasai a sun tabbata wannan ainihin wato siffa tasa ta tabbata fi samawati wal ardi, a cikin sammai da kasai. Wa huwa al azizul Hakim, lalle Allah mabuwayi ne, al Hakim kuma mai hikima. Ya tabbata daga sahabi Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara masa aminci da yarda. Abu Huraira ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce kazzabni ibnu Adama, dan Adam ya ƙaryata ni, walam yakul lahu zalika, kuma bai dace dan Adam ya ƙaryata ni ba. Allah da kansa ya ce ɗan Adam ya ƙaryata ni, ya ce kuma wallahi bai dace ɗan Adam ya ƙaryata ni ba. Wa shatamani Ibnu Adam, ɗan Adam ya zage ni, walam yakul lahu zalika, kuma bai dace ɗan Adam ya zage ni ba. Fa amma takdhibuhu iyaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce amma zagin da ɗan Adam ya yi min, fa qawluhu, shine faɗin sa da yayi, lan yu'idani kama bada'ani, ai Allah ba zai tayar da ni kamar yadda ya kage ni a karan farko ba. Shine ya ce wa daraba lana mathalan.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم؟
Sai ce me?
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Yace wa daraba lana mathalan, ya buga mana misali, wa nasiya khalqahu, ya manta da yadda mu muka halicce shi. Qala, har ma yana cewa man yuhyil izama wa hiya ramimun, wa ya isa ta da wannan kashin ya raya ta bayan ta riddige, ta faffashe, ta babballe, ta ratattake, ta kakkarye, wa ya isa ta da ita? Kul, ka ce masa yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda zai tada ita shine wanda ya kage ta a karan farko lokacin da babu ita. Ina fata an fahimta. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi masani ne game da kowace halitta. Da haka ya ce a cewa da ya lan yu'idani kama bada'ani, da ɗan Adam ya ce Allah ba zai tada shi kamar yadda ya kage shi a karan farko ba, sai Allah ya ce wannan ƙaryatawa ne gare ni, ɗan Adam ya ƙaryata ni. Allah kar ka samu cikin masu ƙaryata ka ya Allah. Walaysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi, Allah ya ce in ji manzon Allah, ai farkon halitta bata zamanto mai wahala a gare ni ba, ballantana gyara ta. Ina fata an fahimta. Ballantana ta yadda ita, ma'ana farkonta ma bai ban wahala ba, samar da ita da ƙagatta lokacin da babu ita bai bani wahala ba, ballantana idan ta mutu in sake tayar da ita, wannan ba matsala ba ce. Wa amma shatmuhu iyaya, amma zagin da ɗan Adam ya min in ji Allah, fa qawluhu, faɗin da ya cewa ittakhadha Allahu waladan, Allah ya riƙe ɗa. Shi yasa ya ce wa qalu ittakhadha Allahu waladan.
اتخذ الله ولدا.
Bal ibad.
سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Game da mala'iku fa, wa qalu ittakhadha Allahu waladan bal ibadun.
اتخذ الله ولدا بل عباد
Wa qalu ittakhadha Allahu waladan, suka ce Allah ya riƙi ɗa.
Subhanahu.
Tsarki ya tabbata ga Allah. Bal ibadun mukramun. Mu ƙarasa ta da alaramma. An gane magana da kyau ko? Suka ce Allah ya riƙi ɗa, sai Allah ya ce tsarki ya tabbata gare shi. Bal ƙarya ne, ban riƙi ɗa ba. Mala'iku da suke cewa ‘'ya'yana ne, ba ‘'ya'yana ba ne. Ibadun, bayi ne, mukramuna, ababan karramawa da girmamawa. Na fata an fahimci magana. So don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce walaisa awwalul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi, wa amma shatmuhu iyaya fa qawluhu ittakhadha Allahu waladan. Sai ya ce wa ana abannan al-ahadu as-samadu, kuma ni ne al-ahadu ƙwaya ɗaya tilo wanda ban da farko ban da ƙarshe, ban haifa ba, ba a haife ni ba. Komai yana da lokacin da ya fara, haka ne ko ba haka ba? Amma shi Allah babu lokacin da ya fara. Yaushe ne farkon Allah?
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Huwa al-awwalu, shine farkon. Farkon da kake cewa yaushe, to shi shine farkon ma gaba ɗaya ma kenan, ɗungurungum kenan. Abinda Bahaushe ke cewa ɗungurungum, ko kuma ya ce kankat. In Bahaushe ya ce ma kankat, to babu wani abu kuma bayan wannan. To shi awwaliyar da ya sa mai malam ainihin wato Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ya ce huwal awwalu, shi Allah shine farko. Sai ya ce laysa li awwaliyati iftida, farkonsa kuma ba ta da farko. La ilaha illallah. Wa huwa al-akhiru, shine kuma ƙarshe. Sai ce laysa li akhiriyati intiha, ƙarshenta sa kuma ba ta da ƙarshe. To dan Allah, ya abin yake? Shikenan, mu yi imani kawai. Maganar ya abin yake, ya za a binciko, ni ba ruwana, kai ma ba ruwanka. Ina fata a fahimci magana. Kawai musallama wa Allah cewa haka yake, haka ya siffanta kansa. Daga lokacin da kace za ka fara bin kwakwafi da leƙe-leƙen to yaya abin yake, to za ka kauce wallahi. Na sai da wanau ko mutum ya tafi da wanau. Na fata an fahimta. Daga lokacin da ka fara tunanin wani abu game da irin wannan siffofin na Allah, to shikenan mutum ya bauɗe. Duk wanda kaga sun kafircewa Allah, irin waɗannan tunanukan ne suka kai suka kafircewa Allah. Su so suke he sun gano ya abun. To Allah kuma ya ɓoye abun, ya ce kuma ban yadda ba ku gane ya abin yake. To don haka meye namu? Iya abin da ya sanar mana ya yadda mu sani, ba mun sani ba.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah ya ce ba mu ba ku wani ilimi ba in ba ɗan kaɗan ba. Ilimin da muka ba ku ɗan kaɗan ne, akwai ɗumbin ilimi a hannunmu da yawa wanda ba mu gaya kowa ba. Yasa ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi.
أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Na'am. Allah ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba, Allah shine ya sauke maka littafi ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hunna ummul kitabi minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. A cikin wannan ayoyi akwai alqur'ani, akwai ayoyi muhkamai, wato wanda ma'anarsu ta fito fili, wanda aka bayyana me ake buƙatar mu da shi game da waɗannan ayoyin. Allah ya ce to hunna ummul kitabi, su ne asalin manufar sauke littafin.
Ayoyin da suka bayyana, ma'anarsu suka fito fili aka gane, Allah ya ce to su ne littafin, su ne manufar mu game da sauke littafin. Wa ukharu mutashabihat, wasu ayoyin kuma suna da rikita rikita, mun ɓoye wasu abubuwa na iliminsu, mun ɓoye ma'anoninsu, mun ɓoye me muke nufi da waɗannan ayoyin. Ina fata an fahimta. A cikinsu akwai irin su alif lam mim ɗin kamar yadda muka ce. A cikinsu akwai irin waɗannan maganganu na cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai shi ne farko, shi ne ƙarshe, ƙarshensa ba ta da ƙarshe, farkonsa ba ta da farko. Yaya za mu gano maganar? Allah ya ce ba ruwanku da wannan, ba ita ce damuwar ba. Kawai abin da na bayyana muku kuka fahimta ku yi aiki da shi, wannan ku bar min kayana. Ina fata an fahimta. Hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Wasu ayoyin akwai wasu abubuwa a ɓoye a ciki, na ɓoye su, ban bayyana su ba, ban buƙaci dole sai kun sani ba. To Allah sai Allah ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun, amma kaga wanda suke da karkata a cikin zukatansu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su dinga bibiyar irin waɗannan ayoyin da Allah ya ɓoye ma'anarsu. An ce alif lam, to me ake nufi da alif lam? Sai sun gano wai shi kuma Allah ya ce wallahi ba za a gane ba. An ce huwal awwalu, shine farko, kuma shi ba shi da farko, to ya ake nufi? Ko ba za su gane ba, kuma Allah ya ce wallahi ba za a gane ba, su kuma sun ce sun gano. Kaga dole za a samu matsala, haka ne ko ba haka ba? Za a samu matsala. Wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu, suna neman sai sun gano abin da Allah ya ɓoye a cikin wannan Qur'ani ne. Me dalili? Allah ya ce iftiga alfitnati wa iftiga ta'wilihi, dan neman fitina a cikin addini kuma dan neman sai sun gano fassararsa. Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Duk duniya babu wanda ya san fassarar waɗannan ayoyin in ba Allah ba. Warasikhuna fil ilmi, masu zurfi a cikin ilimi kuwa in sun zo kan waɗannan ayoyin, yaquluna amanna bihi, cewa suke mu mun yi imani ya Allah, duk abin da bamu gane ba ka ɓoye na ilimi a Qur'ani mun yi imani da shi ya Allah, mun yadda mun sallama, yadda ka faɗa haka yake ya Allah. To wannan shine tsira na, shine tsiranka, shine tsiran kowa. Shi yasa da Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, wani ɗalibi ko wani mutum daga cikin yan bid'a sai ya ce wa Imamu Malik kai fastawa, yaya Allah ya daidaita? Tunda Allah ya ce ya daidaita a saman al'arshi, ba sai ka ji ba kuma kai imani da shi kuma ka ja bakinka kai shiru? Tunda ni ban taba ganin Allah ba, kai baka taba ganin Allah ba, wanda ya taba ganin sa ba, wanda ya taba ganin gadonsa ba, wanda ya taba ganin yaya ya daidaita a saman al'arshi.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار.
Wa huwa al-latiful khabir.
وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absaru, idanu ba sa iya riskarsa, ba sa iya ganin sa a nan duniya, sai an je lahira ne za mu gan shi insha Allahu ta'ala. Tun da ganin Allah a lahira ya mafi zaman aljannar daɗi.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Wujuhun, wasu fuskoki, yawma idin, a wannan rana, nadira, suna cikin nashe-nashe da annashuwa. Allah ya sa mu ne waɗannan fuskokin ya Allah. Ila rabbiha, zuwa ga ubangijinsu, nazira, masu kallo ne. Allah ka sa mu ne za mu ga Allah cikin farin ciki da ni'ima ya Allah. To wannan shine, dan haka sai ya ce masa kai fastawa, ya ya daidaita? Sai Imam Maliku ya ce al-istiwa'u ma'rufun, daidaito dai in an ce abu ya daidaita, da ni da kai mun san me ake nufi. Dan Allah in aka ce abu ya daidaita, da Allah ba wanda ya san me ake nufi? Kowa ya san me ake nufi. To amma ka sanya na Allah yake? A'a. Ya bayyana yadda yake? A'a. To sai mai shiru kawai. Amma idan na ce alaran ma ya daidaita kan kujeran nan, ai an san me nake nufi ai ko? In na ce alaran ma ya koma gida ya daidaita akan gadon shi, ai an san me nake nufi ai ko? To amma tun da shi Allah ba mu taɓa ganin sa ba, bai taɓa nuna mana kansa ba, sai ya ce ya daidaita akan al'arshinsa. Dan Allah akwai buƙatar sai mun binciko ya abin yake? Idan ya ga damar mu sani, zai gaya mana ko ba zai gaya mana ba? Zai gaya mana. Da haka yace al-istiwa'u ma'rufu wal kayfu majhulu wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'atu. Yadda daidaito abu ne sananne, ya abin yake ba wanda ya sani, tun da daidan Allah ne ba namu bane. Imani da shi wajibi ne, tambaya a kansa bid'a ne. Da aka yace yan hizba suka ce na mai ce ku fitar min da shi waje. Da aka watsa shi waje, aka ce wannan ba mutumin kirki bane, ya zo ne ya ruɗa mutane addinin su. Ina fata an fahimci magana.
Shi yasa hatta tambayoyi da kuke gani, ba kowace tambaya ne za a karanto wa malami ba. Akwai tambayar da wani zai yi ta ne don ya ruɗa ma majalisi gaba ɗaya, ya rikirkita ma ɗalibai, ya rikirkita ma masu sauraron ka, ya jefa musu shakka game da addininsu, game da aƙidarsu, game da sunnar da kake koya musu. Ina fata an fahimci magana. Za mu zo mu ji nan gaba kaɗan game da irin waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ke mana ishara a kansu. To shi ne yake cewa a walaysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi, wa amma shatmuhu iyaya fa qawluhu ittakhadha Allahu walada, wa ana al-ahadu, ni ne ƙwaya ɗaya inji Allah, as-samadu, abun nufi da bukatu, alladhi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haifa ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba shi da wani wanda yake tamkar shi. To sai Allah ya ce mai Alaramma.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم.
Na'am.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Na'am.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم. فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce daraba lakum masalan min anfusikum. Allah ya buga muku misali a karan kawunanku. Allah ya buga muku misali a karan kawunanku. Hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka. Yanzu da Allah kuna da waɗanda kuke tarayya da su cikin abin da damar ku ta mallaka? Ma'ana kana da dukiya, kana da 'ya'ya, kana da mata, kana da gida, kana da komai. Shin cikin abubuwan nan da ka mallaka kuna da wasu waɗanda kuka yi tarayya da su wajen mallakar wannan abu? Amsar ita ne babu. Matanka kai kaɗai ne, haka ne ko ba haka ba? ‘Ya'yanka kai kaɗai ne, ba wanda ya tarayya da kai wajen mallakarsu, haka ne ko ba haka ba? Dukiyarka kai kaɗai ne, gidanka kai kaɗai ne. Duk abin da Allah ya baka to naka ne kai kaɗai, ba ku yi tarayya da wani wajen mallakarsa ba. Allah yana so ya buga mana misali ne ta yadda za mu gane in ku har mun yadda duk abin da Allah ya bamu mallakar mu ne mu kaɗai, to yanzu ya dace a ce bauta wa Allah mu haɗa shi da wani ya zamto yana da abokin tarayya. Abin duniya ma ɗan adam ya ƙi yadda ya zama akwai wanda suka yi tarayya da shi wajen mallaka, ballantana bauta. Ban gane ko kun fahimta ba. Yanzu dan Allah mutum yana saka hannu a aljihunka ya kake yi? Ko da ba kuɗi kuwa, ko ba haka ba ne Alaramma? Mutum yana ma hanka aljihunka da pap ka kawo hannu ka riƙe, ma'ana ba ka san shirka kenan, ko ba haka ba ne? Ko da ba kwandala a ciki, wallahi ko ba kwandala yana kai hannu sai ma za ka kai hannu ka riƙe hannunsa. Kai ya za ka samu hannu a aljihu? Ma'ana nan ko bacci ake yi ko ka ji ko bacci mutum yake in ka kai hannu sai ka ji ya farka kawai, ya kai ma wafta kawai. A hadda ni mana an kai cewa hadda ni, wallahi ni ma ka sa hannu ai ni hannu ka ba zan kai ma an kai wasa ba wai iya riƙe hannunka zan yi ba. An gane maganar da kyau ko? To wannan shine, to shine Allah yake buga mana misali. Daraba lakum masalan, Allah ya buga muku misali, min anfusikum, akan kanku ya buga misalin. Hallakum mimma malakat aymanukum, cikin abin da damar ku ta mallaka na kuyangi, ko abin da damar ku ta mallaka na matanku ko ƴaƴanku ko dukiyarku, duk zaka iya sa waɗannan a ciki. Ina fata an fahimta. Min shuraka, kuna da wasu ababen tarayya a ciki. Fi ma razaqnakum, cikin abin da na azurta ku, fa antum fihi sawa, kuka zama daidai wa daida a cikin mallakar wannan abu. Kai, Allah ya iya misali wallahi tallahi malam. Misalin da zai daki zuciyarka Ka gane cewa ko in dai ba haka ba ne, to bai kamata ka haɗa Allah da wani a cikin bauta ba wallahi. Wani mutum in ka fito daga wancan ɗakin, sai ka gan shi kuma ya fito daga wancan ɗakin. Za a zauna lafiya jama'a? To ka ji matasan nan, wala Allah ya je ya samu wani yana nema ya markafa. Ya ce ko neman aure kake, in ka je ka samu wani a ƙofar gidan, wallahi za a samu matsala. Kuma wallahi haka ne, ba ka son shirka a wannan gurin ma, ko ba haka ba ne? Amma Allah ne kake so ka yi mar shirka, kaga ba za a zauna lafiya ba. An gane magana da kyau ko? Fa antum fihi sawa, Allah ya ce ku zama daidai wajen mallakar wannan abun. Ina fata an fahimci magana. Takhafunahum, har ma kuna jin tsoron su, ka khifatikum anfusikum, kamar yadda kuke tsoron kawunanku. Ina ma'anar wannan magana? Ma'ana kuna ganin cewa yadda kai baka tsoron ka shiga gidanka, baka tsoron ka taɓa matanka, baka tsoron ka kashe dukiyarka saboda mallakarka ne. Ina fata an fahimci magana. To kuna ga kun yarda kuna da tarayya a cikin waɗannan mutanen, su ma babu wannan tsoron a kayansu. Ina fata an fahimci magana. Kaga ba zai yiwu ba. Shine khafifatikum anfusikum. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce kazalika nufassilul ayati. To yadda kuka ji na yi bayanin nan, na fito da wannan misalin cewa in ba ku yadda ku yi shirka, ku yi tarayya cikin abin duniya, ku mallaka tare da wasu ba, to bai kamata ni ma ku min shirka ba, wannan mallaki na ne ni kadai. Ina fata an gane. To Allah ya ce haka nake yin dalla dalla da ayoyi, amma liqaumin ya'qiluna, ga wanda suke da hankali, ga mutanen da suke da hankali. Ai wallahi in baka fahimci wannan misalin ba, har abada ba za ka taɓa ganewa ba. Wannan misali ne karara. In dai ka yadda ba za ka yi tarayya da wani a cikin abun duniya ba, to kar ka yadda kai wa Allah tarayya da wani a cikin bautar shi. In za ka kira, kira Allah. In za ka yi addu'a, roƙi Allah. In za ka yi bauta, yi wa Allah. In za ka yi sallah, ka yi wa. Duk abin da Allah ya ce wannan nawa ne, to kar ka haɗa shi da wani. To amma daga ka haɗa shi da wani, to kai kanka ba kai masa adalci ba, kuma kai ba kai wa kanka adalci ba. Ina fata an gane magana.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa balitta ba allazina zalamu ahwa'ahum. Kai bari dai, allazina zalamu, waɗanda suka zalunci kansu, ittaba'u ahwa'ahum, sun bi son zuciyarsu ne kawai, bi ghairi ilmin, ai bi ghairi wato wahayin, ba tare da wahayi ba suka bi abin son zuciyarsu. Faman yahdi man adallallahu, to dan Allah waye isa ya shiryar da wanda Allah ya riga ya hukunta marbata jama'a? Ma'ana in dai wannan maganar bata sa ka gane yaya ya kamata ka mu'amalanci Ubangiji ba, to ai babu wanda zai shirye da kai kuma wallahi. An riga an gama maka bayani. Faman yahdi man adallallah, waye isa ya shirye da wanda Allah ya batar? Wa ma lahum min nasirin, Allah ya ce ba su da wanda zai taimake su a ranar tashin alkiyama. To waɗannan misalai Allah ya ta buga su ainihin wato a cikin Alkur'ani. A cikin Suratul Ankabut ala ramma, Allah ya buga misali game da gidan gizo-gizo.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ce matsalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙe wani Allah suke bauta masa, kamathalil ankabuta, kamar misalin gizo-gizo ne, ittakhadhat baitahu, wanda ya riki gidansa. Sai Allah ya ce wa inna awhanal buyuti, in kana neman mafi wulakantuwar gida, labaitul Ankabut, to ka sami gidan gizo-gizo, law kanu ya alamuna, inda a ce sun sani. Saboda gizo-gizo ne zai gina gida kuma sai ya kwana a waje. Da Allah gida kan ba yana maganin ruwa da iska da wuta da kaza da kaza da kaza ba? To shi ya gina gidan kuma ya kwana a waje, mai gidan ya masa amfani? Babu. To in ka san gidan gizo-gizo bai da amfani gare shi, to wallahi ka sani babu wani ɗan adam da zaka ba a duniya ka amfana in ba Allah ba. Babu wani wanda zai gaya ma magana ka amfana da ita in ka bi ta in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Dan haka duk ka watsar da kowanne ƙato wallahi.
Duk waɗannan mutanen ka jefar da su, ka tambaya ina Allah ya ce, ina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce. A wani guri ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تعبدون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Da ufa talib.
ضعف الطالب والمطلوب.
Inna Allaha qawiyyun aziz.
إن الله قوي عزيز.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu. Ya ku mutane, an buga misali, ku saurara ku ji. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba. Wanda kuke kira koma bayan Allah, ko kuda ba za su iya halitta muku ba. Yanzu dan Allah ka watsar da mahalicin wannan duniyar, ka zo ka wanda ba zai iya halittar kuda ba ma kadai, ka ce zaka bauta masa, ba aikin banza kai ba? Shi yasa Allah sai ya buga misali da kuda, wanda in ma an gan shi a guri kyankyamin gurin ake yi. Allah ya ce to ko shi ba za su iya yi muku ba, balantana su yi muku duniya, su yi muku ruwan sha, su yi muku zuma, su yi muku ainihin wato abinci, su tsirar muku da tsiro, su sauke muku ruwa daga sama, su ba ku haihuwa, su yi muku arziki, su yi muku kaza, su yi muku kaza. Lan yakhluqu dhubaban wala wujtama'u lahu. Kuma ko ba wai as individual ba, ko haɗuwa suka yi gaba ɗaya don su samar da kuda, Allah ya ce wallahi ba su isa ba. Za a iya yin dai mutum mutumin kuda, ko ba haka ba ne? Ko a yi drone, drone ne ake cewa ko meye ne wannan dan jirgi da yake tashi ake ɗaukar hoto da shi, har ma aka ana kai hari da shi, robot da shauransu. Amma irin na Allah mai jini irin na kuda, mai tashi irin na kuda, zai yiwu a samar da shi? Na rantse da Allah har duniya ta naɗe ba wanda ya samar da shi. Wala wujita ma'ulahu. To ba nan ba, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Da kudan zai wabci wani abu daga cikin abincinsu, ba za su iya kwato shi ba. Yanzu idan kuda alaran ma ya sauka akan kunun ka sai ya tashi fir, da za ka kwato wannan abu nan, wannan kunun da ya dandana? Ba da za ka same shi. Da ufa talibu wal matlub. Dan haka da wanda yake bautawa da wanda ake bautawa duk sun yi rauni. Da kafiri mai bautawa gumaka ko mai bautawa wani Allah, da shi wanda ake bautawa kuma bayan Allah, Allah ya ce duk sun yi rauni. Inna Allah qawiyyun, Allah shine mai ƙarfi, al-azizu shine mabuwayi. Allah ya shiryar da mu. Akwai ayoyi da yawa ga ƙarshen wannan, amma za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ko Allah ya maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ko Allah shi yafe mana. Za mu karanta ɗan abin da ya sawwaka na ainihin wato gudunmawa, sannan sai mu addu'a kuma insha Allahu ta'ala. Akwai Hamza Jibrin ya turo da ₦2,000, Allah ya saka da alkhairi. Mustapha Usman ₦1,000 shi ma. Jungudo Muawiya ya turo da ₦2,000. Sani Ibrahim Aliyu ya turo ₦200. A Baburi Investment ya turo ₦500. Balkisu Adamu ₦2,000. Muhammad Tukur ₦500. Muhammad Bura ₦500 shi ma. Abdurrashid Ibrahim ₦300. Yahaya Adamu ₦1,000. Alhaji Nuhu ya turo ₦3,000. Sai wani bawan Allah ya turo ₦1,000. Sai Adamu Hassan ya turo ₦500. Sai Gambo Muhammad ya tura ₦500. Sai Adamu Hassan har ila ya sake tura ₦500. A yau abin da muka samu na gudunmawa na bayan Allah da suke turowa, Allah ya saka musu da alkhairi, ₦21,500. Abin da muka kwana da hijiya zuwa yau shine ₦502,415. Yanzu kuma total ɗin kuɗinmu ya koma ₦523,915. Abubakar Yaya Arabi Foundation sunan akawun ɗin kenan, bankin kuma Unity Bank, account number kuma 0052120730, 0052120730. Wannan shine account ɗin Abubakar Yaya Arabi sunan account ɗin, Unity Bank sunan bankin. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon taimakawa. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya saka wa waɗanda suka taimaka da alkhairi. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Abinda muke nema a gurin Allah na alheri, Allah ka ba mu. Wanda muke neman tsari na sharri da fitina, Allah ka tsare mu. Abinda muke nema a gurin Allah na albarka da daraja a cikin gidajenmu da 'ya'yanmu da matanmu, Allah ka yi musu albarka, ka sa albarka a rayuwarsu. Talakawan cikinmu, Allah ya wadata su. Marasa lafiyan cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah Maɗaukakin sarki, ka azurta wanda ba shi da shi, wanda yake da shi kuma Allah ka tsare masa arzikinsa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka ‘yanta mu daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata ya Allah. Allah ka sa muna cikin ‘yan aljanna ya Allah. Allah kar ka kaddara mu cikin ‘yan wuta ya Allah. Allah Maɗaukakin sarki, ka ji kan iyayenmu, ka haɗa mu da su a aljanna. Ka ji kan magabatanmu, ka haɗa mu da su a aljanna ya Allah. Muna roƙonka arzikin duniya da lahira. Allah, muna roƙonka nutsuwar rai da nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu. Masu taimakawa wannan da'awa da wannan karatuttuka da wannan tafsiri da waɗannan harkoki, Allah ka taimake su. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi, damuwoyinsu da matsalolinsu Allah ka yaye musu. Waɗannan bayi ya ka ya Allah da suka taru domin sauraron wannan littafi naka mai albarka da sunnar manzanka sallallahu alaihi wa sallama, suna da damuwoyi, suna da matsaloli, suna da matsaloli wanda suke damunsu da abubuwa da suka sha kansu. Ya Allah, babu mai yayewa sai kai, ba wanda za a roƙa sai kai. Allah ka yaye wa kowa damuwarsa ya Allah. Allah ka yaye wa kowa matsalarsa ya Allah. Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi ya Allah. Ya Allah, ka ninninka mana arzukanmu ya Allah. Ka ninninka mana darajojinmu ya Allah. Ka ƙara mana ɗaukakar duniya da lahira ya Allah. Ka ƙara mana ikhlasi da imani ya Allah. Ka ƙara mana ikhlasi da imani ya Allah. Ka sa aljanna ta zama komar mu ya Allah. Ka gafarta wa iyayenmu ya Allah. Ka tarbiyyantar da 'ya'yanmu ya Allah. Ka ɗora matanmu akan daidai ya Allah. Ka taimaki matasanmu, ka ɗora su akan daidai ya Allah. 'Yan matanmu, Allah ka taimake su, ka ɗora su kan daidai ya Allah. Wanda suke taimakawa yaɗa wannan da'awa cikin 'yan midiya, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya su da aljanna. 'Yan mu kwamitin mu na babban kwamiti da ƙaramin kwamiti duka muna addu'a Allah ya biya su da aljanna. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya su da aljanna. Wanda suke taimaka mana wajen gina wannan guri da raya wannan guri, Allah ka taimake su ya Allah. Akwai wata baiwar Allah ta aiko da buhun hatsi da kuma abin nan katon ɗin taliya guda biyu, kuma ita ce wanda ta yi mana fentin wannan masallaci dab da Ramadan, Hajiya Amina. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta da aljanna, Allah ya gyara mata makwancinta kamar yadda ta gyara mana wannan masallaci ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.